Fatiha.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka a cikin wannan unguwa mai alfarma. Kamar inda aka sani cewa akan shirya tarih na annabawa alaihimu salatu wassalam ba dan komai ba sai dan tunawa da irin gudunmawa wacce annabawan Allah subhanahu wa ta'ala suka bai addini na musulunci, kowane annabi a zamaninsa. Kuma an sani cewa shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam shi ne shugaban waɗannan annabawa. To amma kamar inda nake faɗa, annabawan Allah 124,000 da manzanni 313 da kuma wanda suka zo a cikin Alkur'ani ƙwaya 25, wa'annan duk wajibi ne mumini yadda da su ko da ba wato ainihin annabinka ba ne. Wannan yana daga cikin shika-shikai na imani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammadu da shi. To an ce za a yi bayani akan Annabi Yusuf, jikan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To Annabi Yusuf, sai mu ɗauki ɗan kaɗan mu ɗan gutsuro wata magana daga kan Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa matarsa ta samu ciki misali, da ta samu ciki sai ta sami ‘ya'ya biyu a cikinta, wato tagwaye kenan. Tagwayen nan guda biyu shine Yaƙuba da kuma Isu. Wa'annan du annabawa ne, wato ‘ya'yan Annabi Ishaqa alaihi salatu wasalam. To an ce ma Isu, an kiransa da suna saɓo, an san dai saɓon Allah ya. To an kiransa da suna Isu. Me dalilin da yasa aka ce ma Isu? Lokacin da mahaifiyarsu ta yi ciki da su, wanda yake babba a ciki shine Annabi Yakuba, wanda in yi fito zai biyo bayansa shine Annabi Isu. Ta wannan lokacin sai kasan annabawa rayuwarsa a ciki da kuma rayuwarsa a duniya tana da bambanci da rayuwa irin ta fararen hula irin mu kenan misali, suna da bambanci ƙwarai da gaske. To a wannan lokaci ne shi Annabi Isu sai ya rinka motsa mahaifar mahaifiyarsa, har ma ike cewa da ɗan uwansa Yakuba suna ciki, idan ka riga ni fita zan fito ta inda ba a fita. Sai ta rinka jin wannan, hankalinta ya tashi, mata Annabi Ishaqa ce. Sai ta kiran mijinta ta ce ina jin wata magana a ciki na wacce tana taya min da hankali. Sai ce me kika ji? Sai ta ce nakan ji daga jikin cibiyata ana cewa idan ka riga ni fitowa zan fito ta inda ba a fita. Sai ce to in kiko kuma ji ki kira na. Rannan sai ta ji ta ce ina Ishaqa? Ice gani. Ta ce to zo ka ji maganar. Sai ya ɗauki kunnensa i jefa a cibiyar matarsa. Sai ji Isu yana cewa idan ka riga ni fitowa zan fito ta inda ba a fitowa. To Annabi Ishaqa sai ya ɗaga kansa sama ya addu'a, ya ce Allah, Ka bani 'ya'ya guda biyu a cikin wannan matatawa, kai kake da ikon na farkon ka ce i koma ya zama na baya, na bayan idawo na gaba, kana da iko akan wannan. Allah, na san kana da iko kai mun haka. Allah sai ya turo mala'ika ya juya mahaifar matarsa, Isu sai ya dawo farko, Yaƙub ya tsaya a baya. Shi sa ake ce mai Yaquba, wannan yake jinkiri, shi ne na farko amma an mai da shi baya ya zama Yaƙub, wato mijinkirci a baya. Shi kuma Isu sai aka ce ma Isu saboda a sa a bawu ya saba babansa. An gane? To wannan suna sai ya bi su tun suna ciki aka gaya musu wannan kalma. To a taƙaice ta haife su, da ta haife su shi Isu jikinsa kamar jikin akuya, kamar jikin ma'azu, wato duk gashi ne jikinsa baki ɗaya. Shi kuma annabi Yaquba jikinsa babu wannan gashi. To mu yanke sun girma haka sun zama matasa. Sai babansa annabi Ishaqa mahaifinsu sai ya ce, kai, ina Isu yake? An ce Allah ya ɗauki tsananin ƙaunar Isu ya saka a zuciyar annabi Ishaqa, ya ɗauki zuciyar Yaquba sai saka a zuciyar mahaifiyarsu wacce ake ce mata Ruqayya, ita ce wacce ta haife su. Saboda haka a wannan lokacin sai shi annabi Ishaqa ya kirawo Isu, ice ka samo mun rago mai kyau, zan yi ƙurbani da shi zuwa Ubangiji na, wato zan nemi kusanci zuwa ga Allah, zan ma addu'a, addu'a ta tana karɓuwa a gun Allah, saboda girma ya kama ni gashi. An ce saboda tsufansa shi ma haka yake, in zai gani ya ɗaga idansa haka. Ka san annaba ba sa makancewa, duk annabin Allah baya zama makaho. Ko annabi Yaquba wanda nan gaba za mu je ya aka yi makance, akwai dalili, ai idansa ya dawo. Saboda me? Saboda shi ma wani hukunci ne Allah ake so ya zarta a kansa. To a ƙarshe shi ainihin da ya faɗi wannan magana, mahaifiyarsu Ruqayya sai ta ji annabi Isu ya tafi don ya samo rago. Mahaifiyarsa sai ta ce, Yaquba yaka, ka je gidanmu akwai rago, ka ɗauko, kai sauri ka riga ɗan uwanka ka babanka yanka shi dan zai muku addu'a. Shikenan a wannan lokacin sai annabi Yaquba ije ya ɗauko wannan rago, ya zo ya ce, baba ga ragon. Ice Isu ne? Ice na'am. Sai ce to yanka shi. Yanka shi. Ice gasa, ya gasa. Ice ɗauko min wani abu daga cikin naman. Ya ɗauko zuciya, aka ce ya ɗauko hanta, aka ce a'a, ya ɗauko wani abu daga jikinsa na tsoka ya kawo masa, sai ya ci. Ice matsawan ma addu'a. Sai babu ta ce to ya kana. Sai ta ɗauki fata sai ta lulluɓa a jikin annabi Yaquba, ta ce je ka. Da izo ya durkusa a gabansa, annabi Ishaqa ya dafa shaka, sai ya ce matso mai ida da janyo shi jikinsa, sai ya sansana shi, sai ce to gashi ƙanshin na Yaquba ne amma jikin irin na Isu ne. Sai Ruqayya ta fito ta ce ai da Isu da Yaquba ni na haife su kuma 'ya'yanka ne. In dai yaye ma magana wannan Yaquba ne ya riga Isu, kai masa addu'a. Sai ce haka ne. Sai ce to Allah ka ba shi zuri'a wanda a duniya ba za a samu zuri'a kamar su ba, kuma Allah ka baya a cikin zuri'arsa, Allah ka ba shi masu mulki. Ya musu wannan addu'a, sai ce daga hannunka, ya daga hannunsa, ya daga tafukansa haka, sai ya ce haka za ka yi. Sai ya haka da hannunsa, ya gama addu'a, sai ya ce sa idanka, sai ya sa kamar kwalli haka, ya ce shi kenan tashi. Yana tashi sai ga Isu da ainihin ƙaton rago, yana zuwa ce baba ga ragon. Sai ya ce kai ɗan uwanka ya riga ka amma akwai wata addu'a. Ya ce wallahi sai na kashe shi. Ce a'a, kar ka zama ƙabila da Habila mana, kada ka aikata wannan. Allah mawadaci ne, ina da abubuwa da yawa, ka zo in ma wata addu'a kai ma ta kama ka. Ice to yanka ragon, ya yanka, gasa wani abokawan igasa ika masa, ya ɗauka ya ci. Ice matso, yi matso, daga hannunka, i daga hannunsa. Ice Allah ka bashi zuri'a masu ilimi, Allah ka bashi zuri'a masu kaza masu kaza. Shi ma ya masa addu'a a nan. To a ƙarshe shi annabi Ishaq Yaquba da annabi Isu suna tare har suka ɗaga suka kai kamar shekara 25 biyar.
To a wannan lokacin sai aka samu ɗan wani haƙo ƙanƙani ya shiga zuciyar Isu akan Yaƙuba. To da tafiya ta tafiya, sai mahaifiyarsu Ruƙayya ta ce, kaga akwai ‘'yar uwata a can Arduni, kai tafiyar ka can. Wannan lokacin Yaƙuba sai ya haɗa kayansa izo ce, baba, zan je Arduni gun ‘'yar uwan mahaifiyarmu. Ya ce, a'a, kar ka tafi sai ka nemi izinin mahaifiyarka. Ya ce, ya baba, ita ta ban umarni, ni kuma na zo na tambaye ka. Sai ce, to ka tafi, amma in za ka yi tafiya kai kai tafiyar rana, duk tafiya ka zama ta dare za ka yi ta. To sai yake tafiyar dare, sai Allah ya sa man Isra'ila shi kansa, shi annabi Yaquba izamo tafiyar dare ita ake ce mata Isra'i. To shi saboda lazamtar wannan tafiya ta dare sai ake ce mata Isra'ila. To da ya je can Arduni, a wannan gari na Arduni, sai ‘'yar uwar sai ta auren madda mace, ta haifi ‘ya'ya 10 maza, bai taɓa haihuwar ɗa ya mace ba. Wannan sai ta rasu, sai ta ɗauki yatta ƙanwata kai sai ta bashi. Da ta bashi, ita kuma wannan ƙanwata ta sai ta haifi ‘ya'ya guda biyu, Annabi Yusufa da Bunyaminu, wato ɗanya da ɗan ƙanwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, an gane. Aka bashi ya ta haifi ‘ya'ya 10, da ta rasu sai aka ɗauki ƙanwata Rahila sai aka bashi, sai ta samu ciki ta haifi Yusuf, ta haifi Bunyaminu, an gane ai. To saboda haka annabi Yaquba ya tafi Sham, baya nan, ya je saye saye, yana tsaye, dama yana kiwon raƙumai, shanu, ƙananan dabobi. A wannan lokacin sai aka yi wannan haihuwa ta annabi Yusufa. Sai annabi Yaquba ina wannan kasuwa ta Sham, sai ya ga sararin sama kamar tana tsatsagewa, da ya ɗaya kansa sama sai sun kui da kansa. To sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam in ya ce masa, ya Yaquba, Allah ya baka wani ɗa kyakkyawa tun daga zamanin Adam har izuwa ƙarshen alƙiyama ba za a samu ɗa kyakkyawa kamar kyan ɗan da Allah ya baka ba. Annabi Yaquba sai ya faɗi, sai ya suma. Da ya farko sai ce, ya Jibrilu, wannan wane irin ɗa ne? Sai ce, mutum ne kyakkyawa madaidaicin halitta, ka zo mu tafi gida ka gan shi. Jibrilu alaihi salatu wasalam idatse wa annabi Yaquba tafiya, ya ɗauko shi ya kashi gida. Ina shiga sai zo gun matarsa, ita ce Rahila. Sai ce, Jibrilu ya ce kin haihu? Ta ce eh. Sai ta ɗauko ɗan a cikin yanki sai ta bashi. Yana kallon annabi Yusufa ya gan shi kyakkyawa fari, sai yake cewa, kin san bisharar da aka yi min? Ta ce a'a. Yake ce mata, Jibrilu ya sauka a guna ina Sham, ya ce Allah ya bani ɗa tun daga kan Adam annabi na farko ko mutum na farko har zuwa ƙarshen ɗan da za a haifa ko yadda za a haifa, ba za a samu ɗa kyakkyawa kamar kyan wannan ɗan nawa ba. Ta ce gaskiya ne, domin wallahi idan na kallace shi sai in rinka ganin fuskata a cikin kuncinsa, shi annabi Yusufa alayhi salatu wasalam, saboda kyan da Allah ya bashi. To annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, kyau ga baki ɗaya guda 10 ne aka ciro shi daga goshin annabi Muhammadu. Wannan guda 10 sai Allah ya ɗauki ɗaya sai ya bai annabawa, ya bai mala'iku, ya bai aljanu, ya bai mutane, dabbobi, bishiya, rana, wata, taurari a ƙwaya ɗaya. An gane irin wannan guda 9 Allah sai ya cuɗanya shi idun kule imanna annabi Yusuf ɗan annabi Yaquba. In kana so ka kamo kyansa sai ka haɗa kyan annaba da na mala'iku da na rana da na wata so 9 ka ɗora mutum ɗaya sannan ya kamo kyan annabi Yusufa. Shi sa annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam shi shugaban masu kyau ne. Daga jikinsa aka tsago kyan guda 10, aka bai halitta ɗaya, aka bai wa annabi Yusuf guda 9. Yake cewa Allah ya tsara Yusufa, Allah ya kyakkyawa madaidaicin halitta. Yace da na je Mi'iraji, na shiga aljanna, dab da zan shiga sai na ga matattakala guda bakwai. Sai na ga matattakalar farko kana zuwa in ka taka ta, idan baki ne kai wulik, to Allah zai canja wannan bakin naka ibaka kyan irin Annabi Yusufa. Wato duk ɗan aljanna kyan Annabi Yusufa Allah yake bashi. Shi yasa kaga dai mata aljanna ana ziga ta ko? To in ka shiga kai ɗan aljanna ka mata aljanna kyau, duk wannan kyan nata, saboda kai an baka wani kyau wanda babu kamar sa ko aljanna, shi kyan Annabi Yusufa. To Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk inda ya kai da wani kala da wani ko fari ko ja ko baki ko waye, kana taka wannan matattakalar sai ta zuƙe wannan kyan naka, sai ta sako ma na Annabi Yusufa, sai ganka kyakkyawa. Shi sa ma'aiki ce duk wanda zai shiga aljanna yana shiga aljanna ne da kyan Annabi Yusufa. Matattakala ta biyu kana takawa Allah zai baka kyawu ai tsawo irin na Annabi Adam zira'i 60, ko dan wada ne haka kai kana taka sai ta miƙar da kai kawai. Tsawon Annabi Adam zira'i 60, duk ɗan aljanna da wannan tsawon zai shiga aljanna. Sannan matattakala ta uku kana takawa sai a baka ɗabi'a kyakkyawa tatacciya tsarkakakkiya irin ɗabi'ar Annabi Muhammadu. Wato duk ɗan aljanna da ɗabi'ar manzon Allah yake shiga aljanna. Idan ka je matattakala ta biyar kana takawa sai Allah ya baka siffarsa shi kansa shi Allah. An san siffar Allah? Shi ne hayyul qayyum. Allah kana takawa Allah zai ce to na rushe ma rayuwa irin ta duniya, ba za ka ƙara sakan a rayuwarka ba. Kana shiga aljanna, ka san aljanna ba a sakan, ba a minti ko awa, ko a ce ga safiya ko rana ko yamma ko dare ko kwana ko sati ko wata ko shekara, babu. Allah ya rushe su baki ɗaya. Ya baka siffarsa har abadan abadan, ba za a ƙirga ma wani kwanaki ko wata shekara da zai zo ka fito, babu. Dan rana an kashe ta, watan an kashe shi, to su suke ƙirga kwanaki. Daren da rana Allah ya rushe su gaba ɗaya, shi kuma nasa ne daban suke. Alƙiyama ba irin wannan duniyar bace, wani yanayi ne kuma daban wannan Allah ya halice shi. To a taƙaice har zuwa ƙarshe an gane, wato na ɗauki wannan ne saboda shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. To a ƙarshe Annabi Yusuf da yake magana tana da tsawo ga shi lokacin sanyi ne, zan yi a taƙaiƙaice. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da ya samu shekara 6 a rayuwarsa daidai wa daida, to wasu abubuwa guda biyu sun faru. Shi sa wato ƙisar Yusuf tana ba da abu guda biyar ne, kowanne kuma idan ka ɗauke shi to za ka iya yin wata rayuwa kyakkyawa a cikin rayuwarka. Kaga na farko Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, wata rana ana zuwa a ziyarce Yahudawa, Nasara, Larabawa, suna ta zuwa gidan Annabi Yaquba kawai me a ɗauko shi su gan shi, su taɓa shi, su ji jikinsa inda ka san ba ƙashi ga jikin Annabi Yusuf yake alaihi salatu wasalam. To nan sai ya ɗauki mudubi shi kansa, sai ya kalla haka, ya ɗauki wani mir'at, yana ganin kansa a ransa ba a fili ba, sai ce kai, da ni bawan wani ne ba za a iya siyana a duniya ba. Sai Allah ya ce Yusuf, za mu sai da kai kuɗi ƙasƙantattu matan da ka jiji da kanka. Shi sa duk abin da Allah ya baka in kai takama da shi ya zama na banza, a gun Allah na banza ne. Kaga wannan annabin Allah ne, dan Allah ya sauri ya katse shi gabanin wannan, sai Allah ya nuna mace to wannan takamar da kai cewar da kai bawa ne ba za a iya siyan ka a duniya ba, to ni kuma Allah zan sa a sai da kai kuɗin da ma akuya ta fi ta tsada. Ƙarshe kuma haka akai, a ce dai a duniya ga wani ba masa, amma da ifito ino na ɗin ba masa shi a kansa, sai Allah ya ce to za mu yi ma wannan kuwa. Yana ɗan shekara 6 i wannan shi Annabi Yusufa alayhi salatu wassalam. To sai malamai suka ce me isa Allah ya jarrabi Annabi Yaquba da rabuwa da 'ya'yansa guda biyu, shine Annabi Yusuf da kuma Bunyaminu. To na farko aka ce wata rana, kaga waccan ɗabi'a ɗaya ce, in ka ɗauki waccan ɗabi'a guda ɗaya, duk abin da Allah ya baka ko menene shi, to ka san Allah ya bai wani irin wannan abun.
ko ya bashi ma wanne ifi naka. Saboda haka dabara ko wayo ko matsayi baya sawa Allah ya abu, don shi ike ba da wa'annan baki ɗaya. Annabi Sulaimana ɗan annabi Dawuda jikan Harana, da ya tashi a iska, annabi 30,000 ne a gaban annabi Sulaimana. Ka san shimfiɗarsa ta fi da wano girma annabi Sulaimana, girmanta da faɗinta kuma akan iska yake tafiya da ita. Kuma wallahi in kawo kanta zaka ji kamar akan ƙasar nan kake, ba ta motsi ko kaɗan. Ga duwatsu, ga bishiyoyi, ga rumfuna, ga ɗakuna, ga aljanu, ga dabbobi, ga tsuntsaye, ga mala'iku, ga mutane. Annabi 30,000 ne fa a gabansa, kowane annabi da kujerarsa a gabansa. Amma iska yana tsakiya za ta tayi sama da shi, ya shige nan shige nan. Rannan a ransa sai ce kai, duk duniya ba wanda ya sai iskan nan raka'a ta ɗauke sai ni. Sai Allah ce da Jibril, je ka daki iskar. Ije daki iskar, suka yi sama suka tarwatse. Wani aka jefa shi ɗan batta, wani aka jefa shi kura, wani aka jefa shi abin nan da sauransu. Wannan abun fa a ransa annabi Suleiman kawai ya ɗarsa, dan a nuna mana kuskuren jiji da kai bai da amfani a cikin addinin musulunci. Kaga annabin Allah ne, sai da aljanu in ka ga yadda suka wahala a wannan tafiyar za ka yi mamaki. Annabi Suleiman ya fada jikin wata bishiya, isa ko a hankali ita tashi wasu, wasu kuma irasa su, iska kuma ta gudu ta tafi can gidansa ta zauna. Wannan in ya mata tsawa bata isa ta motsa nan da can ba, amma a ranar aka ce a wannan awar ke ma fanɗare masa. Suke tafiya ƙasa da ƙyar ida gida shi da mutanensa. Sai ya zo ya hau kan kujera ya ce kun san dalili? Suka ce a ce wallahi ni na janyo muku, da Allah ku yi haƙuri. Abin da Allah baya so sai na ɗarsa shi a zuciyata, ban ma faɗa a baki ba. To da faɗa ya a baki ya za a yi? To yasa kissa annaba tana karantar da mu ne mu tsinci wasu abubuwa. In ka ɗauki kai wanne to sauke wancan annabin da ya wannan ga abin da Allah ya masa. To kai Allah sai ma istidraji, duk abin da kai irin kannan naɗewa ana ajiya, sai ka je gaban Allah sai ce ku bashi kayansa. Kuma ranar da na sani da ban yi ba ba ta da amfani a gun Allah, jaffal kalam. Shi yasa tun a nan duniya ake gyara aiki. To kaga wannan kenan. To saboda haka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam an jarrabi mahaifinsa annabi Yaquba da batan ɗansa. Aka ce me ijanyo? Aka ce wata rana ne sai ya ɗauko dabba iyanka, aka ce rago, aka ce sa, aka ce raƙumi, amma dai dabba ce. Bayan ya yanka ta sai ya haɗa suka haɗa wuta ‘ya'yansa suka kewaye su su 11. Da suka kewaye shi sai ya sa ɗan runo irin abun nan na gasa balangu irin ƙarfen nan, sai ya ce ya ɗauki dabba ɗora, aka ɗora ta, ta fara gasuwa. Ya ce to ku kewaye kowa da wuƙarsa, ya ce kowa iyanka ici, wannan ya ɗauka ici nan, wannan iyanka ici, wannan yanka ici. Sai ga wani sa'ili, wato wani almajiri, sai ya zo ya tsaya kamar baki nan, sai ce ya annabin Allah, tun shekaran jiya da jiya ban ci abinci na ƙoshi ba, amma na zo na tadda abin da nake sha'awa sai in shekara ban ci ba, a bani wannan naman in ci saboda Allah. Annabi Yaquba ya ce to, ya tafi zai ɗauko, sai ya shagalta shi da 'ya'yansa suna ci suna ci, almajirin nan yana tsaye har suka cinye abin nan. Almajiri bai samu ba, zuciyarsa ta kare, sai ya tafi. Sai Allah ce Yaquba, zan jarrabe ka da bakin ciki kamar inda ka bai wannan almajirin bakin ciki. Hisa annabi Muhammadu ya ce idan mutum ya zo ya ce ma a ban saboda Allah, ka kallaci Allah ba shi za ka kallata ba, ko ƙarya izo ya maka, in da ce ban saboda Allah, Allah za ka kalla ba shi da izo ya ma wannan ƙaryar ba. In kana da hali ɗauki ka bashi gwargwadon ikonka. Nan manzo Allah ya ce ba a juyar da almajiri, ba a juyar da shi. Lalle idan ya zo akan yi ƙoƙari, in yi zo ce ka bai saboda Allah, kana da naira 50 ɗauki naira 5 ka ce ga saboda Allah, kawai ka ƙyale shi. Wannan abun ta ɗauro akan wannan naira 5 akan ta Allah zai ma rahama baka shina ba, saboda shi Allah haka iki. Manzo Allah ce sai ku tafi neman Allah a can, sai ku bar shi a nan, yana nan ashe kai kuma ka tafi can neman sa. Wannan shine siffa Allah. Sai ka rena ɗan abu kankane sai Allah ya karɓa. A to ai du hadisin da Buhari ya rawaito misali, ji nake karuwa ce, karuwa, an san karuwa wacce take zuwa te ta zina da daddare da safe kullum ta mai da shi sana'a.
Karuwa ta Bani Isra'ila, duk wannan hadisin an san shi. Ta zo ta shige ta bakin rijiya, ta ji ƙishirwa, sai ta cire hufunta, ta ɗaure da mayafi, ta zira jikinta, ta ɗebo ruwa ta sha, ta tafi. Da ta dawo ta hanyar sai ta tarar da kare, an san dai kare, sai ta ina lasar gun da ruwanta izube saboda ƙishirwa. Ta ce, kai, karen nan yana jin ƙishirwa irin wacce nake ji. Sai ta cire wannan hufi, sai ta zira a cikin rijiya, ta ɗebo ruwa ta matse ta bai karen, yana sha yana linshe ido, yana sha yana linshe, sai da ya gama ta ce, yawwa, ya ƙoshi kamar inda na koyi, ta tafiyarsa. Sai Allah ya turo Jibrilu gun Annabi Muhammadu. Kai, wata bawata ta shayar da bawana, amma ga ta tana barna, amma Allah ya ce a gaya ma ya Muhammadu, ya sa a ɗauko diwaninta na zinufi na zinan nan, an kankare, an sa mata aikin alheri, kuma Allah ya wajabta mata aljanna. Kaga rahama ta waye? To shi ya mata. Tana can tana zina, kuma nan yan aljanna ce, bata sani ba. Yasa manzo Allah ce sai ga mutum yana aikin yan wuta, a gun Allah dan aljanna ne. Ku ga mutum yana dan fare aikin yan aljanna, kuma a gun Allah dan wuta ne. Shi sa baka san yaya kai ƙarshen ka zai zo maka ba. Kaga wannan dabba ce, kare ma a dabbar ana ganin kamar kare wulakantacce ne, to amma gashi akan kare wallahi Allah ya mata rama. Buhari ya rawaito duk wannan, sitta sai sun rawaito wannan hadisin ma a takeice. To a ƙarshe Annabi Yaquba ta wannan ne aka ce Allah ya jarrabe shi da rabuwa da ɗansa Annabi Yusufa. To a lokacin da Annabi Yusufa ya samu shekara 12 daidai a rayuwarsa,